To bari mu faro daga Habasha, inda a yau Talata dubban mutane a Addis Ababa suka raka gawa mawaƙin na Hachalu Hundessa zuwa garinsa mai nisan kilomita 100 a yamma da babban birnin ƙasar. Hundessa mai waƙoƙin zanga-zanga an kashe shi ne da yammacin jiya Litinin. A gaban kuma 'yan majalisar dokokin ƙasar sun kaɗa kuri'a a jiya Litinin akan kyamar 'yan ludu da maɗigo, inda ta zama ƙasa ta farko a kudu da Saharan Afirka da ta sauya jan kunne da ake yi wa masu ludu da maɗigo. A Senegal kuma, a wani jawabin talabijin a jiya Litinin, shugaba Macky Sall ya sanar da ɗage dokar ta ɓaci da ta fitar dare a yau Talata, wasu matakan daƙile yaduwar COVID-19 da kuma saukan jiragen saman ƙasa da A Lesotho kuma an ba da belin uwar gidan shugaban ƙasa Maesaiah Thabane, wanda aka tuhume ta akan kisan wata matar shugaban bayan ta yi makonni 3 a gidan yari. Daga ƙarshe a Kenya, wasu sabbin farin dango sun afkawa Turkana, yanki mafi talauci a Kenya. Farin sun afkawa wurin ne yayin da aka yi shuka a yankin da mutum miliyan 20 ke fama da rashin abinci.